Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Dariya ma abin ya bashi, dama gwadawa ya ga ƙarshen rashin kunya. Ban tsaya ba sai dai su Mina suka ji na banko musu ƙofa tare da faɗawa kansu. Da gudu suka miƙe daga baccinsu suka yi waje can falo da gudu, ba su yi tunanin ni ce ba, saboda tunaninsu ai can nake kwana. Dariya suka ba ni na fito ina ce musu kai ni ce fa. Minat ta manta ni yayarta ce sai da ta ɗura min ashar. Daga baya ta ce yi haƙuri wallahi na tsorata kin ba ni haushi. Muka dinga dariya Ma'isha har da buge ƙafa da jikin bed. Ganin su da kayan bacci na ce ku koma bedroom kar Ayan ya fito ya gan ku a haka. Ko kunya kishinki ya yi yawa, cewar Ma'isha. Na ce ai na ji dai. Suna shiga kafin na shiga suka banke ƙofarsu tare da sa key. Wai sai dai na nemi wajen kwana. Ni kuma tsoro nake ji na kwana ni kaɗai ban saba ba. Lallaɓawa ne na koma ɗakin Ayan kamar munafuka ko wacce ta je yin sata. Haka nake sanda kamar soja. Ana kwanton yaƙi. A hankali na tura ƙofar ɗakin. Allah ya taimake ni ya kashe light ya kwanta saman bed. Amma ba bacci yake ba, tunani yake yi gaba ɗaya ya kasa bacci. Yanzun na gama sangarta shi tare muke bacci. Idan ba na kusa matsala ce a gare shi, kasa bacci yake yi. Lallaɓawa na yi yana tunaninsa bai ji motsina ba har na hau saman bed ɗin gefe ɗayan can. Na kwanta a hankali ina ɗauke numfashina. Na yi shiru kamar an sa wata na'ura mai jawo ruhin mutum zuwa na ɗayan. Haka nake ji. Ga shi a kusa da ni. Na kasa sukuni, burina na rungume shi mu kwanta yanda muka saba. Idan na taɓa shi kuma ina tsoro kar ya miƙe da fushi ya zane ni. Shi kuwa ya lula tunani kamar ya je ya ɗauko ni. Ji yake ma me ya sa ya kore ni. Gwara ai ina ɗakin ko banza ya dinga jin motsina. A hankali nake matsawa kamar ana ja na, ban san sanda zuciyata ta gaza haƙura ba. Idan na matsa sau ɗaya sai na huta don kar ya ji. Ji ya kamar abu na motsi a bayansa. Ya firgita shi ma. Ya ƙara ji ana matsowa. Sandarewa ya yi, gaskiya aljanu ne suke shafar mutum a gidan nan. Shi ma ga shi sun zo masa. Na ƙara zakuɗawa kamar tsutsa, abin ya ji ya yi yawa. Kawai ya kunna haske dal ya haske ɗakin. Ni kuwa saboda tsoro har hawaye ne ya zubo min. Na san zan ji jiki yau dukana zai yi. Waje ɗaya na dunƙule a saman bed ɗin, wani farin ciki ne ya mamaye masa zuciya. Amma bai nuna ko alama ba. Ba tare da ya ce komai ba ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya kashe light again ya matsa can ƙarshen bed ya kwanta. Wai kar ma na taɓa masa jiki bayan yana so. Juye-juye na fara yi ina wash cikina wayyo. Bai kula ni ba har na gaji na ce ba ni da lafiya fa. Ya min banza, na ce da gaske nake fa. Shiru nan ma na ce ba ƙarya nake ba, ka san ba na ƙarya fa. Nan ma dai bai ce min komai ba, na ce ita dai duniya da ake ganin ta ba matabbata ba ce. Wa ya sani ma ko ba zan kai gobe ba. Ko jibi ma ba lallai na rayu ba, wa ya sani ma yau in kai ne gobe ba kai ba ne ba. Duk wannan abun wataƙila ma ba za mu ƙara yi ba a duniya, mene abin fushi da juna? Ni ba cewa ne sai an so ni ba, ni ban ce a ce ana so na ba. Ai ba a so dole, maybe ma idan an faɗa ɗin ba lallai a yi soyayyar ba, mutuwa ta zo ta riski mutum. Ni dan an min shiru ina ruwana, ba na gaba da mutum kuma ba na riƙe mutum a raina. Kamar zuciyar Fir'auna ni ba haka nake ba. Ana yi min abu nake mantawa na maida komai ba komai ba saboda duniya ai ba ƙanwata ba ce Minat ko Ma'isha, bare ta ɗaga min ƙafa. Ina magana ta yana ji na yana dariya a ɓoye. Muryarsa na ji ya ce ina ruwana to, sai me kuma? A raina na ce iye lallai ta tabbata ba ya so na. Na gama wannan tunatarwa ta ya tabbata ba ya so na. Na gama wannan tunatarwar tawa ta mutuwa amma ko a jikinsa na ma mutu kenan. Na ce to in Allah ya yarda ba zan mutu ba. Sai na ga 'ya'yan jikokina da tattaɓa kunne. Idan an tsane ni a harbe ni. Shiru ya min kamar bacci yake, na ce ba komai, wata rana ana kallo a gidan nan zan shanye fiya-fiya ko bleach na wanke toilet. Na ce ba komai. Wata rana ana kallo a gidan nan zan shanye fiya-fiya ko bleach na wanke toilet. Ya ce ke Ya ce ke kika huta da duniya, mu ina ruwanmu. Ya ce ke kika huta da duniya, mu ina ruwanmu. Baƙin ciki ya kama ni na ce Allah sai na ma yanke gashina. Ya ce kin wa kanki, ke za ki daina kyau ki koma horo. Me ruwanmu? Na ce za a gani ai dai ko Allah ya kai mu gobe. Na ji ya ce ga almakashi ma yanzun zan ba ki idan kina so. Na rasa ma me zan ce, na ce to in ba tsoro ba a ce na tafi gidanmu na bar gidan nan a gani. Dariya yake a ransa, muryarsa na ji ya ce target nake haɗa miki first. Nan take na tabbatar wa kaina maganar nan gaskiya ce. Ni ake haɗawa plan shi da Yarima suna so su ga bayana. Ni kuma son sa ya min yawa, ban san sanda na fara kuka a hankali ba. Ya ji da gaske kukan kuwa nake, kuma da gaske ba na wasa ba ne wannan. Juyowa ya ƙara juyawa tare da cewa hawayenki ne zai ƙare, ki koma na jini. Ina shashsheƙa na ce dama hawaye na ƙarewa? Ya ce sosai ma, sai jini ya biyo baya. Da sauri na goge hawayena na daina kuka, na ce kar na je jini na ya fito. Sai kuma hawaye ya zubo, na goge da sauri ina ta gogewa yana zubowa. Na fara ya ƙi tsayawa. Wayyo jini na. Na ƙara wani kukan na ce wallahi ya ƙi dainawa. Ya ce shi kenan. An jima kaɗan sai jini ya saukar min a bed. An jima kaɗan sai jini saukar min a bed, kar ki shafa min a bed. Na tsorata da gaske. Ya ce kai kamar ma jinin ne yanzun. Ai ga shi nan, ya faɗa yana kallon idona ina kuka. Kar jini na ya fito ta ido. Ya zan yi? Na furta da muryar kuka. Ya ce ba don halinki ba, matso na hure miki yanzun zai tsaya. Hawayen kafin jini ya zo. Da sauri na matsa jikinsa ya ɗaura ni a samansa. Ya ɗaura ni a samansa sosai kamar shi ne katifar tawa, fuskata a saman tasa. Ya gwale min ido yana hure min ido, ni kuma jina a jikinsa ban san ma hawayen ya tsaya ba tuni. Sai na yi tunanin da gaske shi ne ya tsaida hawayen. Ya ce to ya daina, saukar min a jiki. Na ce kai don Allah daga ɗan hawa, ki koma wajenki ko na rama ni ma. Jin haka na ce wayo zan ma a raina. Na ƙi sauka kuwa sai ma ƙara gyara kwanciyata da na yi a kansa, shi ma wani daɗi yake ji yana gode wa Allah. Amma sai ya nuna na takura masa, sai na bar masa jiki. Saman bed ya maida ni, shi kuma ya haye min jiki kamar yadda na yi. Amma bai sakar min nauyinsa ba. Tunanina ni ce na iya shanye nauyinsa. Na ce ashe ma ba ka da nauyi. Kalli yadda na iya ɗaukar ka. Don munafunci irin nasa sai ya yi wani irin likimo yana ta faman mutsu-mutsu. Amma wai sai ya ce a'a ni kin dame ni sai mutsu-mutsu kike. Na ce Allah kai ne kake motsawa. Wasu irin abubuwa yake min a bayana masu nauyi da wuyar fassara. Mun gama fita daga hayyacinmu, ni ko ban san sanda na zaƙe ba. Na koma ina masa abubuwa masu nauyi. Mun manta inda muke, kowannenmu yana jiyar da ɗan uwansa daɗi mara misaltuwa. Ayan ya kai ƙololuwa, yau ya ji ba zai iya jurewa ba, ya kamata a ce yau ya gwada ya gani ko lafiyarsa ta dawo. A hankali da ƙyar ya iya magana cikin dishewar murya tana rawa ya ce baby na ki yarda mu yi please. Mu gwada ko za a samu baby mu haifa. Haushi ya kama ni, wato don a samu ɗa ma za a yi ba don yana so na ba. Nan na ji gaba ɗaya na dawo hayyacina, ban nuna na ji haushin maganarsa ba. Na san halinsa da mugun zuciya, sai na ce a'a ni ba na so, yanzun nan ka ce ni ce nake takura ma, ina taɓa ma jiki, yaushe ne za ki daina wannan ƙuruciyar taki? Ba kya ganewa wai? Ke fa matata ce, mene idan mun yi, ai ba jin daɗi na, ai abin jin daɗi ne ma. Ga lada kuma mu haifi ɗanmu. A raina na ce wai ba zai ce yana so na ba. Ni ban yarda da wannan ba. Kawai ya min ciki ya juya min baya. Gwara ya san darajata tukun, ni ban gama yarda da shi ba. Kuma na ji me suke plan a kaina, ba zan yarda ba. Da a ce dai ban ji hirarsu ba. To ko don na faranta masa zan yarda ya gwada, ko don mu tantance lafiyarsa ta samu ko a'a. A fili na ce a'a ni ba na so, daga auren business, ai kai ka ce ban da wannan. Daɗin auren ba zan sani ba, amma yanzu kuma ka ce sai na ji daɗin, ni ba na so. Cike da maraicewa ya ce ba ki san Allah yana canza komai ba? Please ki bari mu yi. Na maƙale kafaɗata kamar zan yi kuka, so kike na mutu? Ba ki san yadda nake ji ba?
Ba ki da imani? Na ce ai ni dama ba ni da imani, ba ni da tausayi, haka nake. Ni haka Allah ya yo ni. Ok, to haƙƙin auren fa? Kin san dai ba wani kasuwanci a aure ko wasa a cikinsa, da gaske ake yin sa. Ki bari mu sauke wannan haƙƙin. Ni dai a'a, ban yarda ba. Aure fa da kike gani ba haka kawai ake yin sa ba. Sai da Allah ya saka dokoki tare da ƙa'idoji, sannan ya gindaya sharuɗɗa. Ba wai kawai abin da ka ga dama za ka yi ba, dole abin da Allah ya ce shi za a yi. Ba wai ra'ayin mutum ake bi ba, dokokin Allah ne. Wanda yanzu musulmai abin da suke yi kenan. Aure ba a yin sa a yanda Allah ya ce tare da bin dokokin Allah, sai kawai abin da na ga dama shi zan yi. Shi ma mijin abin da ya ga dama zai yi, shi ya sa auren ba ya ƙarko. Idan ma ya yi ƙarko sai ka ga ma'auratan ba sa jin daɗin auren sam. Sai faɗa yau fari gobe baƙi, kullum cikin ɓacin rai. Daga mutum ya yi aure waniya ta yi yawa. Za ka ji ana complain both maza da mata. Baƙin cikin da suke sha ya fi farin cikin yawa. Me ya jawo wannan? Saboda ba a bi abin da Allah ya ce ba. Ba a aiki da faɗar Allah. Abin da kowa ya ga dama yake yi a gidan auren. Ya kamata al'ummar musulmai maza da mata mu san me muke yi a aure. Wallahi ba haka kawai ake yi ba. Sai da bin dokokin Allah da ke cikin tsarin aure, amma kowa sai ka rantse ma ba Allah ne ya tsara sharuɗɗai a cikin auren ba. Yanda na ga dama ko ya ga dama ko ta ga dama shi muke yi. A daure a nemi sani sannan a yi aiki da shi, sannan komai zai tafi daidai. Haka Ayan ya dinga min nasiha da wa'azi a kan me Allah ya tsara a zaman aure. Na san gaskiya ne kuma ni ma na sani, sannan ina da burin aikata komai insha Allah. Amma a wannan ɓangaren ba zan iya ba yanzu bayan ina kokwanto a kan Ayan, ba wani so na yake yi ba. Kuma haka ma zan yarda ba wani gyara da sauransu. Ni ma wallahi kamar yadda amare masu gata suke yi, ni ma haka zan yi nan gaba da izinin Allah. Ba irin salon da bai ɓullo min ba tare da roƙona. Har ma wa'azin duk na ƙi yarda, na yi tunanin zai yi fushi ya daina kula ni. Sai na ji akasin haka, ya ce sha zamanki. Na fita haƙƙinki, ba zan miki dole ko na takura ki ba. Allah ya ganar da ke gaskiya. Dariya ne na ce amin, ka yi haƙuri don Allah sai nan gaba. Ba komai, kar ki damu, ci gaba da dariyarki. Yanzu na tabbatar da imaninki kaɗan ne, ashe da gaske ne? Don kar ma ya yi tunanin zan ji haushinsa. Na canza shawara. Don ma kada ya yi tunanin zan ji tausayinsa na canza shawara saboda ƙuruciya. Ban san a me zai kalle ni ba. Da sauri na ce ai ni haka aka haife ni, ba ni da tausayi ko kaɗan. Ya ce Allah? Na ce imani ko ɗigo ba ni da shi. Ni ko me mutum zai yi ba ruwana. Ya gane dalilina na faɗin hakan amma sai ya fuske ya ce lallai ki ce ke ko ɗan mutuncin nan babu. Gani nake ni fa na gama burgewa. Na ce ko na ɗigo ban da shi. Ni ai kowa ya sani ni akan mutunci ma ko a unguwarmu ba a shaida ta. Ayan ya ce kin burge ni ai ya fi hakan. Ban san kawai biye min ya yi ba, yana gani na yarinya mai ƙuruciya. Da yawa yanzu mata da maza sun fi so a yabe su ba ta kalma mai daɗi ba. Ba sa ma so a ce wance mai haƙuri ce, mai mutunci, mai hankali. Kowanne Allah sarki ba ruwansa da duniya. Kowa na Allah sarki ba ruwansa da duniya da sauransu. An fi so a ji ana cewa ai shegiya ce wance ba ta ji, ai ba ta da kunya. Ko wane Allah ya yi shege a nan, wane tsinanne ne, ai shegiya wance ba ta da mutunci tana burge ni, ba ta ɗaga wa kowa ƙafa. Sai ka ga a haka wai daɗi ake ji har ana ƙara zaƙewa ana iya goga iya shege don a yi suna a shaidar banza. Mu yi ƙoƙari mu samu shaidar arziki ta kirki a ko'ina muka shiga. Ayan a ransa shi ya san ba haka nake ba, ina da imani da tausayi. Sai ya ce to ƙarasa ladanki kar ki gwada min halin wannan lalatacciyar unguwar taku. Tunda ba za ki bani babban ba ƙarasa min sauran. 'Yar mufin amma. Tausayinsa dama nake ta faman ji sosai dai na zage na tsunduma shi a nishaɗi tare da faranta masa. Ya ji shi fes kuma inda ya ji haushi yau ma ya ƙara releasing a banza na ƙi yarda a yi. A hankali ya raɗa min a ina kika iya abubuwa haka? Murmushi na tare da rufe idona saboda kunya. Na ce karantawa nake yi a wani littafi. Sai wata rana zan faɗa maka. To kun ji readers, wani sirrin za mu ji. To kun ji masu sauraro, wani sirrin za mu ji inda Mufi ta iya abubuwa na burge mai gida a bed.
Ayan kuwa kullum mamaki yake yadda aka yi Mufida ta iya abubuwa haka, wanda ba shi ya koya mata ba kuma bai nuna mata ba. Ga su gingima-gingima ba kowacce ƙwararriya ce ta iya irinsu ba. Yanda kuma take iya sarrafa shi ga ta yarinya abin yana ɗaure masa kai. Ya san kuma matarsa ba ta san namiji ba ko kiss a kansa ta san shi. Wasu ma suna da aure ko sun san maza tun a waje amma ba su iya sarrafa namiji yanda ya kamata ba. Kuma ba updating ba ne su, kullum abin da suka sani shi kenan ba canji. Ba a ci gaba da samo new zafafa. Irin na juya wa maigida brain. Ni na fara farkawa washegari da safe, ban iya janye jikina a nasa ba sai a hankali. Na zauna kusa da shi ina ƙarewa siffarsa haɗaɗɗiya kallo. A raina ina Allah ya yi baiwa a nan, ba zan iya rabuwa da shi ba. Wani sonsa ke ƙara ratsa ni ina kallon yadda jikinsa yake sheƙi sumul-sumul. Ban san sanda na ce a hankali Allah ya bar mu tare, ya saka maka sona kamar yadda nake son ka. Sumarsa ta ci kuɗi mai santsi da laushi na kalla tare da shafa ta a hankali. Na zare hannuna tare da jinjina kai. A raina na ce Allah mai baiwa. Ina zaune sai na ga ya juya tare da shafo gefen da nake da alama ni yake nema. Jin bana wajen ne ya sa ya buɗe idonsa a hankali ya sauke su a kaina tar da su. Wani shock na ji har raina da bargona. Murmushi ya sakar min ni ma na maida masa tare da gyara rigata da na maida jikina. Da hannu ya fito ni wai in matso, ba musu na matsa jikinsa. Kissing ɗin bakina ya fara yi lokacin na tabbatar mun cika masu tsafta. Wanda dole na yi respecting ɗinsa shi ma dole ya yi respecting ɗina ta wajen tsafta a ko'ina saboda sai mutum ya cika mai tsafta ta gasken gaske ne zai tashi daga bacci ka ji bakinsa bai canza ba. Babu wani wari ko wani canji. Mata sai dai an dage mijinki ya ji ko daga bacci kika tashi zai iya yin kissing ɗinki. Babu wani fargaba ko zai ji wani abu daban. Zai ƙara girmama ki ya ƙara son ki. Ya san lallai kin haɗu a tsafta, a dinga shan abubuwa masu wanke datti na ciki. Sannan brush at least sau biyu safe da dare, sai kuma ki siyi asuwaki kina yi duk time ɗin da kika ci wani abu. Ko haka kawai ma. Ana wanke harshe da can ciki wajen maƙogwaro, ana amfani da gawayi, toothpaste tare da gishiri ko toothpaste da lalle, baking powder da lemon tsami sai toothpaste. Kullum da safe ki samu ruwa mai zafi raurau a haɗa da gishiri kina kuskure bakinki da shi. A tabbatar ana yawan cin fruit ko lemon tsami da zuma a zuba a ruwa mai ɗan zafi ko ɗumi. One cup kullum zai wanke miki dattin ciki ba ruwanki da wari ya fito daga cikinki. Na baki kuma ga yanda za ki tsaftace shi. Na baki kuma ga yanda za ki tsaftace shi. A dage ana samun matsala ta nan mata. A dage ana samun matsala ta nan mata, shi ma idan bai sani ba ba ya yi a dinga ganar da shi cikin dabara ki dinga ba shi yana yi ta sigar dabara. Ayan ya san lallai ya yi dacen mata mai tsaftar gaske. Ko ba turare a jikinki ba za a ji wani odour a jikinki ba matuƙar kina tsafta yanda ya dace. Zamewa na yi daga jikinsa tare da cewa ko brush ban yi ba fa. To so what? Ya furta yana kallo na kamar maye. Ni na fara shiga toilet saboda ya fi ni daɗewa wajen wanka. Wanka na yi tare da brush na fito shi kuma ya shiga. Mun kusa makara da sauri na shirya tare da tayar da sallah ina idarwa ya fito shi ma ya fara tasa. Mun yi azkar sosai sannan na cire hijab ɗina tare da busar da gashina na gyara shi neat. Na maida kayan baccina shi ma haka sai muka koma bacci. Maisha ce ta shirya mana breakfast sai 11 a.m. na bar ɗakin Ayan na koma namu. Tare da sake sabon wanka na cakare cikin shadda dark brown 'yar gaske. Ɗinkin zamani doguwar riga. Na kafe ɗauri kowa ya san na gama haɗuwa kamar Balarabiya. Minat tana school zana exam, Maisha sai koɗa irin kyan da na yi take yi kamar wata hajiya haka na fito. Na zauna a dining ina jiran Ayan. Ƙamshi na ji ya cika sashin ba tare da na juya ba na san ma waye, wani sanyin daɗi na ji a raina. Ban ma san sanda na juya na kalle shi ba cikin tirikwata da riga. Ya yi matuƙar bala'in kyan da ban ma san shi da shi ba sai yau. Na kalle shi kamar na ce ka yi kyau sai na fasa kar ya raina ni.
Shi ma yana ta kallona da ƙyar kamar dole ya ce, "You look good." "Thanks," na ce tare da fari da idona. Ina wani wana shi wan. Bai san sanda ya yi dariya ba ya ce, "Na ga wannan." Na ƙara ware su na lumshe su, murmushi ya tare da cewa, "Wannan ma na karɓa." Na ƙara juya idona suka kalli up and down. "Nice one," ya ce. Dariya ne tare da rufe idona da tafin hannuna ya ce, "Wannan ma ba laifi." Na ƙara ƙyalƙyalewa da dariya tare da fara zuba masa abincin. Amir ne gaban Hajja yana zaune tana tambayar shi, "To Amir, yaushe za mu je ne wajen malaman? Kar fa mu yi sakaci, don kar ta gane." Ya ce, "I Hajja, ai na gama shiga jikinsu. Ni dama umarninki nake jira, mu je kawai Saturday ko Sunday, ba matsala." Hajja tana ta murna tana, "Yauwa yanzun na ji magana, ba na ƙaunar na buɗe ido na ga yaran nan a gidan nan. Wallahi ba na ƙaunar su. Babu wata mace da na tsana a duk matan da Ayan ya aura sama da wannan. Nema take ma ta rusa min kan zuri'ata. Abin da na daɗe ina ginawa take nema ta rusa." Amir ya ce, "Gaskiya dai ni ma ba ki ga yadda nake jin haushin shiga fat ɗinsu ba. Ba a son raina ba, ba na so ko kaɗan, ba su da kunya." Hajiya ta ce, "Ai babbar cikin ita ce duk shegiyar, ita ke juya komai, Mufida ba." Amir ya ji haushin zagin Mofi da Hajja ta yi amma ya danne sai ya ce, "A'a Hajja, ai ta tsakiyar da ta ƙarshe Minat da Ma'isha su ne shegun." Hajja ta ja tsaki, "Jibi wani suna na aljanu malam. Tun daga sunan ma ka san na aljanu ne, wai Ma'isha." Dariya Amir ya ce, "Hajja kenan, ni na matsu ma mu je a gama da yaran nan baki ɗaya." Hajja ta ce, "Allah ya kai mu Asabar, sammako za mu yi asubanci da wuri." Ranar Asabar da wuri Hajja ta shirya tsaf ta nufi wajen Amir. Ta fara buga masa ƙofa, ya san ita ce kawai sai ya koma kalar mai cuta. Ya kwanta kamar mai cuta ya fara numfarfashi kamar zai mutu. Hajja ta ji shiru ba a buɗe ba, nan take ta tura ƙofar da kanta. Sai ta hango Amir na muƙurƙusu, da sauri ta shiga tana, "Lafiya ɗan nan? Ina can ina shiri ashe kana cikin wahala. Me ya same ka?" Ta furta kamar za ta yi kuka tana girgiza shi. Da ƙyar Amir ya ce, "Hajja, ba na ɓoye miki komai. Aure nake so, ciwon mara ne ya motsa." "Me ya sa ba ka faɗa min ba tuntuni? Idan ka mutu ka bar ni ya zan yi? Tashi mu je asibiti." Amir ya ce, "Na sha magani, likita ya kawo ɗazu. Yanzun zai daina." Hajja ta ce, "Ai ko dole a yi maka aure ko da Sajida ne. Ni wallahi idan aka bani Sajida sai dai ciwon ya kashe ni. Bari zan yi ya kashe ni, ba zan iya yin komai da wannan ba." Hajja ta ce, "To kwantar da hankalinka, sannu ka ji. Mu bar tafiyar sai wani satin idan Allah ya kai mu. Allah ya baka lafiya ka ji." Amir a ransa murna yake ya ce amin, yana jin daɗi an fasa zuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.